Malam na gaba shine Isa Aliyu Benue daga Makodi. Malam Isa Aliyu Benue daga Makodi, a tare da shi akwai Salisu Kanawa. Kafin fitowan arama, za mu so baƙi 'yan gari da suke zaune a wuraren da aka taron baƙi su cewa sun zo wannan wurin na baƙi ne. To su ba da haɗin kai, kuma yanzu ma za a iya samun official su zo su nemi su ba da wuri. To da Allah su ba da wurin. Aramma Salisu Unguwan Kanawa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم. وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم. أهم يقسمون رحمة ربك؟ نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا. ورحمة ربك خير مما يجمعون. ولولا أن يكون الناس أمة واحدة لجعلنا لمن يكفر بالرحمن لبيوتهم سقفا من فضة ومعارج عليها يظهرون ولبيوتهم أبوابا وسررا عليها يتكئون. وإن كل ذلك لما متاع الحياة الدنيا والآخرة عند ربك للمتقين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa musulmai da muka haɗu a wannan wuri don taya ɗan uwanmu murna, wato shugaban matasa na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na ƙasa baki ɗaya, wato Malam Jamilu Albanin Zaria, ko kuma Albanin Samaru, Albanin Samaru Zaria. Mun haɗu don mu taya shi murna na wannan abun farin ciki da ya same shi, wato ƙaruwan aure. Yau, ‘yan uwa musulmai, 9 ga Jimada Thani, hijiran shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 1434, wanda ya yi daidai da 19 ga watan 4, miladiyar aihuwar Annabi Isa alaihi salam in ya tabbata shekara 2013. ‘Yan uwa, ina sake mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa, babu shakka haɗuwar musulmai rahama ne, kuma musulmai su haɗu abu ne wanda yake da mahimmanci su tunatar da junansu a haɗuwar da suka yi, musamman a wannan lokaci da muke ciki, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tuni ya ba mu labari, mutum zai wayi gari yana mumini, sannan zuwa yamma sai kuma ya bar wato imani ya koma zuwa ga wani abu na daban, ko kuma ya yammata yana mai imani, kafin safiya imaninsa ya warware. To kaga akwai matuƙar buƙatuwar tunatar da juna da yi wa juna nasiha. Da fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mana jagora, Allah ya shiryatar da mu, Allah ya ƙara tabbatar da mu akan sunna na manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. ‘Yan uwa musulmai, abin da nake so in yi magana a kai a wannan takaitaccen lokaci, taken nasihar ita ce hattara 'yan Izala. 'Yan Izala hattara. Mai yasa na zaɓi in baiwa wannan nasiha tawa wannan suna, ‘yan uwa musulmai? Saboda hali da ke ciki. An wayi gari mutum yana da'awar sunna, babban abin takaici, babban abin baƙin ciki, wuce gona da iri, guluwi wajen son wani yakan sa ya zarce har ma ya rabu da addinin ba tare da shi ma ya san inda ya riga ya nufa ba. Saboda kaga akwai buƙatuwar mu tunatar da junanmu akan wannan. ‘Yan uwa, ba abin da ya hallakar da Yahudu ya kuma hallakar da Nasara irin me? Irin guluwi, wuce gona da iri, shishigi. Wannan shi ya yi me? Ya hallakar da Yahudawa, ya hallakar kuma da Nasara. Menene guluwin Yahudawa? Guluwinsu shine Uzairu, da suka ce ai Uzairu ɗan Allah ne. Nasara su kuma guluwinsu shine suka ce Annabi Isa ɗan Maryam, menene shi? Suka ce shi ma ɗan Allah ne. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu wannan labarin cikin Alƙur'ani. Allah yana cewa, ya ahlal kitabi la taghlu fi dinikum.
يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق.
Na'am.
إنما المسيح عيسى ابن مريم رسول الله.
Na'am.
وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه.
Na'am.
فآمنوا بالله ورسله ولا تقولوا ثلاثة.
Na'am.
انتهوا خيرا لكم.
Na'am.
إنما الله إله واحد سبحانه أن يكون له ولد. له ما في السماوات وما في الأرض وكفى بالله وكيلا.
Arama, Allah ya saka da alheri. Allah Maɗaukakin sarki ya yi kira zuwa ga Yahudu da kuma Nasara, don mu al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wannan kiran ya zamanto mana wa'az. Allah ya ce, ya ahlal kitab, kuma abu littafi, Yahudawa da Nasara, la taghlu fi dinikum, kada ku yi guluwi, kada ku wuce gona da iri, kada ku yi shishigi cikin addinin. Menene shishiginsu? Sai Allah ya ce, wala taqulu ala Allahi illa alhaq, kada ku faɗi komai game da Allah face abin da yake gaskiya. Ku tsaya a abin da Allah ya da manzon da aka turo muku, kada ku yi guluwi banda shishige. Sai Allah ya ce, innamal masihu Isa ibn Maryama rasulullah. Abin sani yadda al'amari yake, Isa ɗan Maryam manzan Allah ne shi. Shi menene? Manzan Allah. To kada ku zarce daga matsayin da Allah ya ajiye Annabi Isa alayhi salam. Sannan kalmarsa, shi Allah subhanahu wata'ala shi ne ya jefa ta ga Maryam mahaifiyar Annabi Isa alayhi salam. Annabi Isa menene? Wato Annabi Isa manzo ne na Allah subhanahu wata'ala. Iya nan aka tsai da su, aka ce kada su wuce. Wuce wanda suka yi sai ya jawo musu halaka. Saboda me? Saboda ɗaukaka da wata mu'ujiza da Allah Maɗaukakin sarki ya baiwa Annabi Isa alaihi salam na yin magana tun yana ɗan ƙanƙani, tun yana jinjiri, yana tsimman goyo. Sai suka ce menene shi? Suka ce Allah ne shi. Wasu suka ce kai, ɗan Allah ne shi Annabi Isa alaihi salam. Kaga menene wannan? Shishigi. Menene wannan? Guluwi. Sun ki su tsaya a inda Allah Maɗaukakin sarki ya tsai da su. Sun ki su ajiye Annabi Isa alaihi salam a matsayin da Allah Maɗaukakin sarki ya ajiye shi. Suka zarce, suka ce ɗan Allah ne. Suka ƙara zarcewa, suka ce shi kanshi Isa ɗan Maryam Allah ne, wal iyazu billah. Suka ce mahaifiyarsa ma ita ma Allah ce. Me ya ja wannan? Guluwi, shishigi, wuce gona da iri. Yan uwa musulmai, sai Allah Maɗaukakin sarki a wani ayan ya ce, mal masihu ibn Maryama.
ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل.
Na'am.
وأمه صديقة كانا يأكلان الطعام. وانظر كيف نبين لهم الآيات ثم انظر أنى يؤفكون.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce, mal masihu ibn Maryama illa rasulun. Annabi Isa ɗan Maryam bai zamo ba face manzo. Matsayinsa kenan, manzo ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma ba shi ne kadai manzo ba, qad khalat min qablihi rusul, haƙiƙa wasu manzannai sun shuɗe kafin zuwan shi. Don haka ba shi ne farko ba, balle a ce tunda ya zo da manzanci ya cancanci a ce masa manzo. A wasu manzannai sun shuɗe kafin zuwansa. Na sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ummuhu siddiqa, mahaifiyar Annabi Isa alayhi salam siddiqa ce, mai kaiwa matuƙa ce wajen gaskiya.
Sai Allah maɗauki sarki ce kana ya akula ni ta'am, da Annabi Isa da mahaifiyarsa su biyun dukkaninsu suna cin abinci. A sai duk wanda yake cin abinci kuwa bai kamata a ce mishi wa, bai kamata a ce mishi Allah ba, bai kamata a ce mishi dan Allah ba. Allah maɗaukakin sarki ya taka musu burki saboda wannan shishigi. Don haka manzon Allah, manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ƙi yadda mutane su yi masa shishigi, ya ƙi yadda mutane su wuce gona da iri game da shi. Ya ce la taɗuruni kama atratin nasara ibn Maryam, kada ku wuce gona da iri game da ni kamar yadda Nasara suka wuce gona da iri game da Annabi Isa ɗan Maryam. Don haka zaka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wasu suka zo suna cewa ya sayyidina wabni sayyidina, ya shugabanmu dan shugabanmu. Ana ta yi wa manzon Allah kirari, kirari, kirari. Kaga daga irin wannan kirarin ake me ake zarcewa a shiga wani ainihin wato wadi, wani kwari wanda ba za a iya fitowa daga cikinsa ba. Da aka zo za a yi wa manzan Allah irin wannan, sai manzan Allah ya ce kada ku wuce gona da iri game da ni, kada ku wuce gona da iri da ni kamar yadda Nasara suka wuce gona da iri game da Isa dan Maryam. Saboda haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bai yadda a yi mishi irin wannan kirari har a wuce gona da iri ba, ya taka birki nan take, dan daga irin wannan mutane suke me suke zarcewa. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taka birki. Don haka yau mun shiga wani irin hali, mutum wai ba zai ce Allah ya ce, manzon Allah ya ce ya wadatar da shi ba, sai ya yi kirari, sai ya gumza, sai ya yi wasu abubuwa waɗanda ba shari'a bane irin wayannan abubuwa. Har ma in baka yi ba ana ɗaukan cewa wai wa'azinka bai cika ba, baka yi gwaninta ba, baka kyautata ba. Sai ka yi mai, sai ka tara ƙasa, sai ka yi mai, sai ka yi wayannan shishigi, ka yi ziga, ka koma maroƙi maroƙi, wal iyazu billah. Yan uwa musulmai, mu tsaya akan Alƙur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu karantar da mutane. Wallahi idan mutum ya karantar da mutane domin Allah, to wannan ɗaukakan da wannan sunan Allah ne zai ɗaukaka shi, Allah ne zai ba shi wannan sunan ya kai shi matsayin da baka zata ba. Amma in ka ce da ƙarfin tsiya sai ka kai mutum wani matsayi wanda Allah bai kai shi ba, wallahi ba inda zai je. Yan uwa musulmai, irin wannan guluwi shi ya jawo da kaɗan da kaɗan wasu yan uwa a yau, yan uwa musulmai, suka fada waɗanda suke yi musu guluwin suka ɗauke su suka ba su matsayin Allah. A shekarun baya in an ce muku za a yi wani zamani da wasu za su zo su ce Ibrahim Inyas Kaulaha, Ibrahim Kaulaha an ba shi matsayin Allah, za ku yadda? Ba za mu yadda ba, dukkanmu nan ba za mu yadda ba. Amma yanzu fa an kawo matsayi wanda Ibrahim Shehu Ibrahim Inyas ake waƙe, ake nuna cewa matsayin shi ma ya kai matsayin Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda muka ji ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, a ainihin wato waƙe-waƙe daban-daban waɗanda masu yabo suke yi. Da idan mun ce in ku yi hattara game da irin waƙen nan da kuke, sai ce maƙiya manzo ba sa son annabi kenan. To amma yanzu an kai matsayin da ake ba wa'annan shehunai matsayi nawa? Matsayi na Allah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala amma yaquluna uluwan kabira.
Yawwa, Allah ya saka da alheri. Allah rama a gurguje saboda an nuna mun lokaci yayi. Dukkan mu mun ji wakan da ake yi ana Allahu la ilaha illallahu Shehu Barhama, Shehu baka haifa ba, aihuwanka ƙarya ne. Dukkan mu yan uwa mun ji irin wannan, shi bai haifa ba, shine ma lam yalid din wa lam yulad, wal iyaz billah. Akwai wani kuma daga Batsari, daga nan jihar Katsina, shi ma ya yi irin tashi waƙen wanda guluwi ya sabbaba mishi afkawa cikin Yaban Shehu Ibrahim ya kai shi matsayin wa? Ya kai shi matsayin Allah subhanahu wa ta'ala, a inda yake cewa ka ji gagare Barhama ne ubangijin kowa. Wal iyazu billah, ƙarara Barhama wai shine ubangijin kowa. Jama'a, za ku yarda da wannan? Wallahi ba za mu yarda da wannan ba.
سبحانه وتعالى عما يقولون علوا كبيرا.
Tsarki ya tabbata ga Allah daga irin abin da suke faɗa na wuce gona da iri, na shishigi. Allah lam yalid wa lam yulad, shine Ubangiji subhanahu wataala, kuma laysa kamithlihi shay, babu abin da yake kama da Allah subhanahu wataala. Don haka wa'annan da ake kai su matsayin Allah, da wasa da wasa aka kai su wannan matsayin. To haka hattara 'yan izala, da wasa da wasa, wallahi da wasa da wasa, in ba mu tsaya karantawan Alkur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, muka koma kirari, muka koma washi, muka koma yabo, to haka za mu samu kanmu a ciki. Allah ya sawaƙe, Allah ya kare mu, Allah ya saba mu ba ne. Na ga wani abun mamaki a wani wa'azi da aka je, 'yan uwa, wani kalanda aka yi, ga wasu maluma ƙanana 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 aka yi su a kalanda, wato su ne shugabannin malamai na jihohi. Sai aka zo tsakiya aka yi wani babban hoto na shi kuma gaba ɗayan, an gane ko wanda suka ce shi ne gaba ɗaya, aka yi shi babba. A ina za a sa? A ofis. A ina za a ajiye? A ɗaki. Kun ga dukkan irin wannan, da kaɗan da kaɗan da kaɗan ake shiga irin wannan wadi, ake shiga wannan kwari. Yan uwa musulmai, mu ji tsoron Allah. In za mu bi gaskiya, mu tsaya mu bi gaskiya, mu bi Allah da manzansa. Ta wannan hanya ne kawai za mu samu tsira. Na tattaro abubuwa da yawa, amma an ce mun lokaci yayi, ba na so in yi shishigi. A nan zan dakata. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa. Wanda muka yi kuskure, Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Allahu Akbar. Allah saka da alkhairi. Wannan shine Malam Isa Aliyu daga Benue a jihar Makurdi, a tare da aran Salisu unguwan Kanawa. Idan za mu tattara mu takaita abin da yake faɗi gaba ɗaya, to malam yana nufi ne akan cewa kada 'yan izala a wayi gari yanda idan ka kawo 'yan ɗariƙa aya ko ka kawo masa hadisi za su ce ba haka shehun mu ya ce ba. To ka a waye gari kuma 'yan izala za ka kawo aya ka kawo hadisi su ce ba haka shugabawa ne ya ce ba, ko kuma su ce ba haka aka ba mu umarni daga national ba. To yana da kyau a lura da wannan ƙwarai da gaske.